Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Sakacin Waye wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Na yarda soyayyar da nake yi wa Hamza da shakuwar da ke tsakaninmu suke saka min damuwa irin haka. Damuwa ce irin ta kowace mace akan mijinta da take tsananin so idan ya ki kwana a gida ya kwana a waje. Wajen da take da tabbacin hatsari ne kuma na saɓon Ubangiji ba cikin iyalansa ba. Wannan sabon sauyi ne da Hamza ya kawo mana wanda zuciyata ta ƙi aminta da shi, kuma sanda nake masa ba irin wanda zai jure kwanansa a waje ba ne. Ko mun yi faɗa za mu kwana a ɗaki ɗaya, yana jin numfashina ina jin nasa, muna samun contentment na cewar tare muke dai a makwanci guda. Idan ya huce, idan ya ga na yi barci zai zo yana niƙe ni, wanda ya saba da hakan idan yana so a shirya, kuma baya son doguwar magana da doguwar roƙo akan neman shirin. Sai dai kawai in ji shi a jikina, a nan ne zan gane neman shiri yake yi, ya gaji da biya fushin nawa. Amma duk rintsi ko saɓanin da za mu samu ko ɗaki ba ma iya rabawa. A ɗabi'arsa ma baya kwana a ɗakinsa sai a nawa, saboda ya ce ruhinsa a nan yake. Muna shiri ko ba ma shiri, Hamza baya fasa kwana a cikin ɗakina. Akwai ranar da ya ce min shi ko mutuwa ya yi ya fi so a binne shi a cikin ɗakina. Sai ko ranar da kaka ta zo da na bar mata ɗakin nawa na yi ƙaura na koma nasa ɗakin. Idan ma ya yi fushi ya fita falo, ba a jimawa zan ji shi ya shigo saɗaf-saɗaf yake kashe wutar. Ya lallaɓa ya shige cikin duvet ya kwanta a gefe na. Allah sarki Hamza, yau Hamza sai dai filansa a space ɗinsa da ya saba kwanciya, mai ɗaushe da ƙamshin turaren jikinsa. Kamar sai da ya feshe wajen da shi kafin ya fita, akan laifin da ba nawa ba gashi ya ƙare a kaina. Tunda sanda yan Abba ma ya kira shi suka yi maganar sa ni ban sani ba. Sai ganin sa ne afujajan a kaina wai zai sha giya idan ba haka ba zai zautu. Yana maganganun da na kasa gane kansu, irin na wanda ya fuskanci rejection ga wanda ya yarda da su, ya amince musu, ƙaunarsa ne da zuciya guda ɗaya. Ko da yake ya ce ni na jawo, tunda ni na kasa riƙe sirrinmu na tona har yan Abba ya sani. Da na kasa yin shiru na faɗa wa Nusra saboda ƙaiƙayin bakina. Damuwar tawa akan rashin kwanansa a gida yau ta tabbatar ba zan iya rayuwa cikin sukuni ba tare da Hamza ba. Sanda nake masa a cikin jini na yake, sannan bayan aurenmu ya inganta san, ya raine shi, ya girmar da shi, ya yi taririta shi, har ya yi nunan da na kasa kwana a gadon aure na yau saboda babu shi. Domin ji nake yi kamar ya tsinke min zuciya ya tafi da ita, ya riga da ya zame min bugun numfashi na, in babu shi babu rayuwa. To saboda Allah me laifin yan Abba? Dan kawai ya ce mu da haihuwa, shawara ce fa ya bayar ba dole yake yi mana ba. Hamza na da damar ya ɗauka ko kuma ya bari. Gyara kayanka baya taɓa zama sauke maraba. Iyakaci dai ya buɗe baki ya ce bai amince da shawarar ba. Ƙaddarar mu ce ta zo a haka, babu kuma wanda ya isa ya sauya ƙaddararsa. Idan har baya buƙatar shawarar kenan, tunda ba jikinsa ba ne, ba aljihunsa ba ne. A taƙaice ma shi yan Abba ba cewa yayi zai raba mu ba, zan iya rantsewa akan cewa yan Abba tsakaninsa da Allah ya faɗi wannan maganar ba don ya ɓata masa rai ba ko don baya son haɗa jini da shi, sai dai kuskuren fahimta kawai. Saboda da dukkan zuciyarsa yake son Hamza wani irin so kamar ƙaninsa, wanda har Anty Nusra ke kishin son da yake yi masa. Bana jin wata lalura irin haka za ta sa ya ce wai zai raba auren mu. A haƙiƙanin gaskiya ma ya haɗa auren ne domin ya tallafa wa soyayyar ba don ya zalunce ta ba. Ina tunanin ya faɗa ne kawai don ya nemo mana maslaha ga rayuwar yaran namu da cirewa kai wahala. Yon Abba mutum ne mai tsananin kirkin gaske. Kai dai bar shi da boko aƙidarsa kawai, wanda a kullum shi ke haɗa shi faɗa da mutane masu sahihi kuma saitaccen tunani na addini da ɗayanta Allah da bar masa komai. Da can bai san da Umar ɗin ba ne ya dage ya bashi ne ko yaya. Ko bai san Umar ɗin shi ma ɗansa ba ne, amma ya hana shi ya bashi ne, har ya yarda ya ɓata da ɗan uwansa shaƙiƙinsa da ya haife ni. Ya tsaya tsayin daka, ya tabbatar da soyayyar mu ta samu damar actualizing ta hanyar aura mana juna. Shi yan Abba idan an fahimce shi, kullum tunanin Turawa kawai gare shi, banda wannan bai da wata matsala, baya riƙe kowa a rai. A wurin Bature da a haifi wahala gara ba a haifa ba tun farko. Mu kuwa addinin mu bai yi mana wannan horon ba, ya hore mu ne da karɓar ƙaddara da imani da ita. Mun sani Allah shine mai rayawa kuma shine mai kashewa, shine mai azurtawa kuma shine mai talautawa ga wanda ya so. Rayuwa da mutuwa duka suna hannunsa. Bawa bai isa ya kauce abin da Allah ya rubuta masa ba duk dabararsa. Mutane dubu nawa da ke cikin cikakkiyar lafiya ne suka faɗi suka mutu mutuwar fuji'a, suka bar masu cutar sikila a raye a duniya. Na fi yadda da cewa mutuwar kowanne yaro da kowanne babba lokaci ce. A ganina Hamza ya ɗauka da zafi da yawa, wataƙila dan dama yana cikin zafin rasa kakarsa ne da kuma ɗin da muka ƙwallafa wa rai. Sai yan Abba ya zo ya yi sara a kan gaba.
Ko in ce ya zuba wuta fetur, dan na tabbatar ba manufar yan Abba ba kenan. Hamza ya manta cewa idan hankali ya ɓata, hankali ake sakawa ya nemo shi. Na yi ta kiran wayarsa amma tana ringin ya ƙi ɗagawa. Na yi masa text wanda bana tunanin ya karanta ma, babu amsa, babu alamar Hamza ya gani. Dare ya tsala, na zama kamar wata zautacciya, na figo mayafina na fito harabar gidanmu da niyyar tafiya neman Hamza. Na manta girma da faɗin babban birnin Washington DC da yawan mashayar barasa da ke garin. Ban san ta ina zan doshi neman sa ba. Ga ɗaya motar tasa a fake a ma'adanarta, amma abin takaici ban iya tuƙa ta ba, balle in je in neme shi. Ban san halin da yake ciki ba, na kuma tabbatar ba zan iya bacci a dalilin hakan ba. Na fi kyautata zaton yana mashaya. Ƙyanƙyaminsa da gayinsa na halitta ba za su bar shi iya neman matan titi ba. Na yi masa wannan shaidar har a gaban Allah. Sai na ɗauro alwala kawai na zauna ina hailala, ina yi ina kuka, ina roƙon Allah ya inganta imanin mijina abin sona. Kada ɓacin rai da zafin rasa kakarsa da kuma ɗansa ya gusar da ɓarɓashin imanin nasa da nake ta faman tattali ina riritawa. Washe gari da safe na gan shi kwance a babban falo yana barci sadidan kamar an zare ransa, banda ƙirjinsa da yake harbawa a hankali. Kuma a hakan wai a yau zai tashi zuwa Najeriya da gawar kaka. Ko kuwa ya fasa tafiyar ne ko kuma ya manta ne, ban sani ba. Na sa hannu na shafe hawayen da suka tsatsafo min. Wai mijina ne wannan mashayin, ni Aisha Siyama, ko in ce mijin da na zaɓar wa kaina, ko in ce ƙaddarar rayuwata take cikin tasa. Ni Siyama wadda ko mashayin sigari bana ƙauna. Wato inda abin da 'yan ƙabilar Birom suka riƙa da muhimmanci a lokacin ɓacin rai shan giya ne. Sun yi amanna ita kaɗai ce maganin damuwa da yaye ɓacin rai a gare su. Sai yanzu ne na san zai yi wuya Hamza ya iya barin giya. As long as yana gani ko jin abin da zai ɓata masa rai ko kuma abin da zai ɗaga masa hankali. Ni kuma na yi rantsuwa ba zan zauna da shi a haka ba, sai dai son sa yayi ajali na. Canji na kwata-kwata nake so, ba na gradually ɗinsa da bata ƙarewa ba. Da dai na haifi 'ya'ya wata rana su tambaye ni a lokacin da ba ni da amsar ba su. Idan suka ce, "Mama, me dalilin zaɓa mana uba mashayin giya bayan kasancewarsa tubabbe?" Bayan asalinsu da na gurɓata da tsatson wankakkun Fulanin Mambila da ƙabilar Biram Arna maƙiya musulunci da musulmai. Kallon baƙin ciki nake yi wa Hamza a yau, abin da ban taɓa yi ba tun aure na da shi. Ba wai dan na ji na tsane shi ba ko dan na daina son sa ba, saboda abubuwan da ya yi min daga jiya zuwa yau. Hasali ma ban taɓa jin tsanarsa ba ko me zai yi min. Ko san da na fahimci ba musulmi ba ne, Kiristan ne, ban tsane shi ba, amma na roƙa wa kaina tsari daga aurensa da soyayyar da ta yi wa zuciyata katutu. Sannan soyayyar ta zama under control ɗina ba kamar da farko ba da bana iya sarrafa kaina a kansa. Ban taɓa baƙin ciki da auren Hamza ba, kuma har abada ba zan yi ba, don na yarda Hamza Al-Mustapha yana cikin ƙaddara ta ne, ba abbana ba, ba wani mahaluki ba. Irin wannan rubutaccen auren namu tamkar zanen dutse ne. Jayayya da afkuwarsa zai iya tafiyar da rayuka don tabbatuwarsa. Auren da tun ban balaga ba na san da afkuwarsa da siffar mijin kansa da muryarsa cikin wata ƙudura da iradar Ubangiji, na girma tare da shi ina mai ganinsa cikin mafarkai na dare da rana. Don haka na amince Hamza ƙaddara ta ne, matar mutum Hausawa suka ce kabarinsa. Tun kafin ya zo duniya an riga da an rubuta masa a Lauhul Mahfuz. Haka mijin da mace za ta aura, kenan in reality Hamza ba zaɓi na ba ne, rubutaccen mijina ne. Kuskure na shine kafiya, taurin kai ga mahaifina da rashin barwa Allah zaɓi. Amma da na yi haƙuri na yi wa Abba biyayya a ko'ina nake, tunda akwai rabuwa a tsakaninmu, Hamza zai zo ya tadda ni har inda nake, tunda Allahn da baya kankaruwa ya riga da ya rubuta aure. Musuluntarsa ta sanadina da haihuwa a tsakaninmu, don haka yanzu na sa a raina aurena da Hamza jihadi ne. Ubangiji ne yake so na yi jihadi a kan rayuwarsa gaba ɗaya ta hanyar sanya min matsananciyar soyayyarsa. Tun ban san kaina ba, ba son zuciyata ba ne sanda nake yi wa Hamza, ba kuma yin kaina ba ne, kawai dai na yi sakaci wajen biyayyar iyaye. Har ila yau babu wata ƙawar zuciya a tare da ni wadda ta sa na dage sai Hamza ko rasa rayuwata. Lokacin da ya bayyana gare ni a ba musulmi ba, ai na yi dukkan ƙoƙarin da zan iya don gujewa aurensa, amma Allah bai bani iko ba, saboda akwai dalilin shiryarsa da Allah yake son sanyawa a wuyana. Haka da na yi ilimin addini, na yi ƙoƙari mai yawa na yaƙi zuciyata a kansa, maganar guda ɗaya ce bata kai biyu ba. A cikin dukkan addu'o'ina ban taɓa yin addu'ar zaɓin Allah ba, sai nawa zaɓin, shi yasa Allah ya barin da zaɓina, ya kuma soma jarraba ta a kansa. Allah ya riga da ya rubuta mu a matsayin mata da miji wanda za su rayu a tare. Ya sako shi cikin rayuwata ne domin in ceci wannan bawa nasa mai kyakkyawar zuciya, mai kuma rauni a halayya da ɗabi'a.
In fito da shi daga tsananin duhu zuwa hasken rayuwa wanda shine addinin Musulunci. Shi yasa ya sallaɗo shi cikin mafarkaina masu kama da ido biyu. Kenan Abba is lucky da ya kasance yana nan a raye, aurena da Hamza ya wanzu. Wato an yi yana raye, rabo bai kawar da shi daga doron ƙasa ba, an kuma haifa yana raye, duk da bai ga ɗan ba ya koma. Na gode wa Allah da ya sa rabon 'ya'yan Hamza da ke jikina bai kau da abbana ba, abin so na daga doron duniya. Ina so duniya baki ɗaya da ke sauraron labarina ta yi min uzuri da cewa ba yin kaina ba ne, ƙaddara ce ta same ni, duk da cewa ni na zaɓa wa rayuwata irin mijin da nake son samu nake kuma mafarki. Tunda ba wani ƙyale-ƙyalen Hamza ne ya ja ra'ayina gare shi ba, ƙarewa ma ban taɓa ganin sa a zahiri ba, sai bayan da na haƙura da shi. Ya kamata kowa ya yi min uzuri, iyayena su karɓi hanzarina, duk da na yi kuskure na yi wa mahaifina tarjiya, taurin kai da jayayya. Babban kuskure na da ba zan gushe ina neman rahama da gafarar Allah ba a kai shine neman raina da na yi ta hanyar shan guba, wai don in samu hanyar tsira da mafarkaina da burukana, alhali ina da masaniyar makomar da Allah ya alƙawartawa duk wanda ya kashe kansa da gangan. Ina roƙon Allah ya yafe min wannan ganganci, kada ya kama ni da wannan kuskuren nawa. Zan kuma tabbatar Abbana ya yafe min da dukkan zuciyarsa, ko da wannan shine abu na ƙarshe da zan gabatar a rayuwata. A yanzu na saka a raina jihadin da na yi wa addinin Musulunci na kawo Hamza cikinsa shine ci gaban da na yi, zan kuma ci gaba da ƙoƙarin yi don ganin ya amsa sunansa mai asali na sahabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Hamza, ya kwaikwayi halaye da ɗabi'unsa da za su sa wata rana a kira shi da good and pious Muslim. Ta hanyar yin koyi da mai sunansa Shahidi Sayyidina Hamza bafan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na kuma tabbatar ladana na wurin Ubangiji, ladan aure da ladan jihadi. Wani ya shirye ta hanyar ka ya fi a baka jajayen raƙuma. Zan ajiye soyayya daga yau a gefe, zan fuskanci gyaran ɗabi'un mijina ta hanyar ƙaurace masa. Struggles ɗina na son ganin Hamza ya zama mutumin ƙwarai, uba na gari ga 'ya'yansa, miji abin alfahari ga musulmar mace, kuma mijin da nake so da zuciya da ruhina, da yardar Allah ba zai tashi a banza ba. Rashin biyayyar da na yi wa abbana kuwa gashi tun ba a je ko ina ba, tun auren bai shekara ba, ina ganin sakamakonsa a ƙwaryar shana tun a duniya. Tun da Hamza da kansa ya goranta min akan bin iyaye a matsayin babban zunubi, wanda ko ni da nake yi wa kallo da ɗaukar tsohon kafiri bai yi shi ba. Hamza ya yi min wannan gorin ta inda ban taɓa tsammani ba, a kuma lokacin da ban zata ba. Ina fatan duka consequences ɗin rashin biyayyar da na yi wa mahaifina su ƙare a kaina ni ni kaɗai, kada ‘ya'yana su gaji taurin kai da kafiya da naci akan buri irin nawa. Da kuma jayayya da iyaye, don babu inda zai kai su sai ga nadama da ganin abin da ba sa so a rayuwarsu. Amma na yanke shawarar daga yau, sai dai Hamza ya zaɓa ko ni siyama ko kuma shan giyarsa ko kuma zama cikakken musulmi ko rabuwa ta da shi, wato ko ya daina ko in bar masa gidansa baki ɗaya, kuma idan na tafi na tafi kenan har zuwa ranar da ya shirya dainawa kwata-kwata. Jikinsa ne ya bashi watakila akwai mutum tsaye a kansa, da ƙyar ya iya buɗe ido yana kallo na da idanuwansa da suka koma ƙanana jajir. Idanunsa sun yi ja matuƙa, sun kumbura, sun ƙanƙance kamar an zuba musu barkono. A irin kallon da nake masa ya san rigima ce fal nima a idona. Idan rigima da tada zaune tsaye yake ji na babu gaira babu dalili, to ya tara ya samu. Hamza ko a jikinsa da irin kallon da nake yi masa, sai ma juya min baya da yayi ya ci gaba da barcinsa. Na ce ai baka ga ta ramuwar bacci ba Mr. Hamza, Allah wadaran naka ya lalace akan abin maye. Bayan kwana a gidan giya da ƙarasa dare a gidan karuwai, zaka zo kana min ramuwar baccin asara a falo, babu sallah babu salati. Tashi zaka yi ka zaɓa ko ni siyama ko kuma shan giya. Hamza yi wani muskilin murmushi daga kwance, yana limshe ido irin na wanda ke kan gajimare ya ce, idan na zaɓi giyar me za a yi? Hawaye fal ido na nace, sai in koma ƙasar mu gaban iyayena, amma bayan ka bani a rubuce dan ba zan tafi da igiyar aure a kaina ba. Wannan ba shine alƙawarin da ka yi min ba Mr. Hamza kafin ka yaudare ni ka aure ni. Ka yi alƙawarin gyara tsakaninka da Ubangijinka. Ka yi alƙawarin gyara tsakanina da mahaifina. Sannan ka yi min alƙawarin bani farin ciki da alƙawarin zama mutumin kirki. Ka yi alƙawarin taya ni neman yaya Umar ko dan Abba ya dubi hakan ya yafe min, amma baka yi hakan ba. Baka yi ko ɗaya a cikin waɗannan alƙawuran da ka ambata min ba, sai ma ƙara nesanta ni da su da kake yi kullum. Ka yi alƙawarin barin giya, amma kullum ƙara dilmiyewa kake yi a cikin shanta, ƙara ninninka soyayyarka da ita kake yi. Ka yi alƙawarin tsaida da sallah, amma na tabbatar ko yau baka yi sallar asuba ba. Kana tunanin na fi son ka ne akan addini na ne, ko Kana tunanin na fi son ka ne akan Abbana da har kake faɗin ba zan koma inda yake in nemi gafararsa ba, dan kawai yan Abba ya ɓata maka rai? Ai Hamza bai san lokacin da ya miƙe zaune ba, duk da ba wai giyar ta sake shi ba ne. Ya dube ni tsakiyar ido da kumburarrun idanuwansa suna wani irin rufewa kafin ya ce, "Au kawai ne ma ko? Kawai ne? Ya ce kada in haihu a duniya da matar halalina saboda kawai jini na bai yi daidai da naki wajen haihuwa ba. Kuma ya san ba ni da kowa a duniya bayan abin da zan haifa ɗin, amma kike cewa kawai? Ai ni a wurina babanki ya gama yi min dukkan ƙiyayyar duniya, ya yi min wariyar launin fata. Tsaf za ki iya gaya min komai da bakinki ke son faɗi a yanzu akan aurena. Ba zan hana ki ba, saboda na fahimci ke ma auren kike so ki guntule. Yau ne kika san da Abba, ko ni na batar muku da Umar da zan nemo miki shi, ko yau ne kika san Hamza tubabbe ne da har za ki yi dakacin aurensa? Na ɗauka kin yi kina sani ne aiko, to bari in gaya miki Siyama, aure yanzu muka fara. Babban alƙawarin da na san na yi miki shine na soyayya har ƙarshen rayuwata. Kuma ban gaza da baki ita ba ta kowanne ɓangare. Soyayya yanzu muka fara, haka haihuwar 'ya'ya masu sikila ma salamu alaikum yanzu muka fara. Ki rubuta wannan ki ajiye. Tsakanina da ke babu saki har abada Siyama, don haka idan ma kina mafarkin komawa ɗan uwanki tsohon saurayinki Umar ne, to ki raina. Sai ko idan aure bisa aure zaki, amma ga shawara, me zai hana tunda kin kware wajen shan poison don ki samu abin da kike so ko ta halin kaka, to wannan karan ma kina iya sha a idan rabuwa da Hamza. A can baya kin sha don ki same shi, yanzu zaki iya sha domin rabuwa da shi. Ko kuma ni ki bani in sha ba tare da na sani ba, ɗayan mu ya faɗi ya mutu, sannan ne kike da damar guduwa daga auren Hamza zuwa ga auren ɗan uwanki mai lafiyar jinin haifar lafiyayyun 'ya'ya da kike wa munafukar soyayya kina fakewa da 'yan uwantaka. Siyama, wallahi kin ji rantsuwar musulmi kenan ko? Bangaren soyayya ta kika sani, baki san ni ta fannin hali da ɗabi'a ba. For your information, ke da ƙanin babanki babu abin da nake so a yanzu irin 'ya'ya. Ba kuma daga kowa ba sai daga tsatsan naku Siyama, ba sikila ba, ko masu kansa ne a haifa min a cika min gida da su, ina son abuna a haka. Ban ce kowa ya taimaka min wajen ɗaukar lalurarsu ba. Idan ma zai bi ta ƙarƙashin ƙasa ya hure miki kunne akan haihuwa da ni, kun yi a banza, na gama yanke wadda za ta fanshe mu. Ba a saka ni ba a hana ni yin abin da ban yi niyya ba. Aure muka yi ba zaman cin gashin kai ba ne da za a ce min ga yanda zan yi da iyalina. Soyayyar ta ci gidansu in dan ita ake aure. Ni ban aure ki dan soyayya kaɗai ba, na aure ki ne domin mu rayu tare mu kuma tara zuri'a. Idan har ita ta sa kuke tunanin kun isa tsara min rayuwa ko ku juya ni yanda kuke so ke da baban naki, to na bi ta da gudu a yau na tattake ta da takalmi a kafata. Sai yanzu ne na fara gane inda Hamza ya dosa. Duk da haka na yi maza na ce, kada ka kuskura ka zagar manyan Abba, ya ishe ka haka Hamza kama sunansa da kake yi cikin masifarka. Na faɗa da muryar da na kasa amincewa ta wace saboda zafinta. Ban rufe bakina ba ya ɗora da faɗin, idan aka zage shin me zaki? Ya faɗa yana matsowa gare ni. Idonsa na ƙara ƙanƙancewa da neman bala'i fal a cikinsu. Na dubi tsakiyar idanunsa na ce, Mr. Hamza, idan ka kuskura giyarka ta gaya maka ƙarya a kaina za ka yi nadama. Ba ni na yi maka laifi ba, ban san hawa ban san sauka ba, ka daina haɗawa da ni a cikin neman bala'inka. Ni da bakina ban yi magana da yan Abba akan haihuwa ba, tsakaninku ne wannan, ta yaya za ka zo ka juya fushinka a kaina? Idan ka kuskura ka doke ni, ka taɓa lafiyar jikina ko yaya ne, ko da kuskure ne ko kuma mayan giyarka, ka tabbatar baka daki banza ba, dan ba daga sama na faɗo ba. Ban kai ga rufe bakina ba, na ji saukan yatsunsa biyar a fatar fuskata, sai da na ga gilmawar wata da taurari, na kuma nemi jina da ganina na wucin gadi na rasa. Kafin na farfaɗo daga wannan suman, ya sake kwashe ni da wani sabon marin, ya haɗa da sanya doguwar ƙafarsa ya kwashe ni a ƙasa. Na yi wata mummunar faɗuwa wadda sai da kwankwaso na ya amsa. With ego irin na ɗa namiji a lokacin da yake kan ganiyar rashin mutunci na ƙololuwa, Hamza ya ce da ni, na daki Aisha Siyama a yau kuma na daki banza ɗin. Me za a yi min banda godiya? Iyayen da kike takama kina da su kin san zafin su ne? Ko sai yau da kika gama shan madarar shine kika san zafin su, kika san kina da su. Cewa nake barin su kika yi a kaina, balle dan na da ke ki sarama miki, dan ba su san zafin rashin biyayyar ɗa ba. Idan ke ce kike riƙe da igiyoyin auren mu a hannunki, na umarce ki da idan kin ga dama ki sa almakashi ki tsitsinke su, ki gutsutsire su ta inda ba za su kullu ba, tunda na da ke ki, kuma ki sani na da ki banza kuma zan kwana lafiya. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
Ke ce kika cancanta jaruma a gurin 'yan mata.